Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Fadin alhamdulillah yana cika ma'auni. Ma'ana ranar tashi alƙiyama ma'aunin da za a sa a yi awo, to yana cikin abin da zai sa wannan ma'aunin ya cika yayi nauyi, faɗin alhamdulillah. Maimaita wannan kalma ɗin da yawan faɗarta yana nuna mana girman kalma ɗin da yadda yake da daraja. Kalma ce babba wadda faɗin ta yana cikin abin da yake cika ma'auni kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan wannan hadisin yana nuna mana cewa alƙiyama akwai ma'auni, tunda an ce tamla'ul mizan, ma'aunin nan kuma yana nan, kuma yana da hannaye guda biyu kamar irin na duniya. Za a sa ayyukan kware a gefe ɗaya, ayyukan da ba na kware ba a gefe ɗaya. Wannan shine aqida Ahlus sunna. Akwai wanda suke ce a lahira babu wani mizan cikin dawa'ib, akwai wanda suka ce babu mizan. To ya za ku yi da hadisai da ayoyi da suke magana mizan? Suka ce duk inda kalmar mizan ana nufin adalci, ana nufin adalci. Ko yanzu ka je bakin kotu sai ga an yi hoton mutum da ma'auni, saboda shi ma'auni alama ce ta adalci. Inda ga aje ma'auni za a awo da shi, to ana nuna cewa za a yi adalci. To suka ce duk inda Allah ya magana ma'auni ko manzo Allah ya magana ma'auni ana nufin adalci. To amma da ya saba aqida Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar da cewa akwai mizan wanda yake da hannaye guda biyu wanda akan shi za a dora abubuwa. To manzo Allah ya ce wannan alhamdulillah tana cika wannan mizani din, faɗin ta yana cika wannan mizani din. Sai manzo Allah ya ce wa subhanallah, faɗin tsarki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, da faɗin godiya da yabo sun tabbata ga Allah, tamla'ani, suna cika, au tamla'u ma baina samai wal ardi, ko suna cika abin da ke tsakanin samai da kasai. Anan an ce tamla'ani, in ka duba abubuwa biyu ne, alhamdulillah, subhanallah, abubuwa biyu. Da haka a larabci ya halatta ka ce tamla'ani. In kuma ka ɗauki tamla'u, to ana nufin jumla ɗin, kalima, kalimatu subhanallahi walhamdulillahi tamla'u ma baina sama'i wal ardi, tana cika abin da ke cikin tsakanin sammai da kasai. Ma'ana inda za a kamanta ladanta za ta cika abin da ke tsakanin sammai da kasai. To wannan yasa wasu malamai suka ce alkiyama abin da za a auna ayyukan za a auna, ayyukan mu za a auna, za a maida ayyukan jiki sai a auna su. Kaga alhamdulillah ai kalma ce ka faɗa, subhanallah kalma ce ka faɗa, inda za a ce ka mota ba za a ganta ba yanzu. To alkiyama waɗannan kalmomin da kake yi da sallah da azumi da duk wani aiki na ibada da ke, za a mai da shi sura na wani abin da ake iya gani sai a ɗora shi a ma'auni. Suka ce dan gashi manzo Allah ce za su cika, kaga kenan za a mai da su wani abin da za a auna. In ku abu ne haka ma'anawi ba za ka iya auna shi ba. Wasu ruwayoyi kuma sun nuna a'a, takaddun ayyukan za a auna, takaddun ayyukan da ake rubuta ayyukan su za a auna. Wasu ruwayoyi kuma sun nuna shi mutumin za a auna, shi mai aikin. Da akwai ruwa da ke cewa za a zo da mutum ƙato mai jiki da komai, amma bai kai darajar fiffiken sauro a gurin Allah ba, a ma'auni ba zai daidai da fiffiken sauro. Kaga ya nuna kenan shi mutumin za a auna. Da haka wasu malamai suka ce duka uku za a auna ayyukan, za a auna takaddun ayyukan, za a auna kuma masu ayyukan, kowanne domin nasi ya nuna. To da haka waɗannan ayyuka ɗin za a auna. Sai manzo Allah ya gaya mana girman waɗannan kalmomi. Malamai sun yi ta magana tsakanin subhanallahi da alhamdulillah wace ta bi. Subhanallahi tsarkake Allah ne. In ka ce subhanallah ka tsarkake Allah daga duk wani abin tawaya, duk wani abin tawaya. Shi sa ka lura da kalma a cikin Alkur'ani, yawanci takan biyo bayan inda aka yi maganar tawaya. Wa qalu ittakhadha Allahu walada, sai a ce me? Subhanahu, subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi. Da Allah ya ce wa ranar da Allah zai ce Annabi Isa, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, me yake ja? Qala subhanak. Yawanci zaka tana zuwa bayan wannan ne, saboda in ka faɗe ta ka tsarkake Allah daga duk wani abin da yake aibu. To amma kalma alhamdulillah ita kuma tabbatarwa ne. Ka idan ka ce alhamdulillah, duk wani abu na yabo da godiya da girma da kambama ka tabbatar da shi ga Allah. Sai suka ce to da wannan da waccan wanne bi? Malamai suka ce alhamdulillah, wasu suka ce alhamdulillah ta fi subhanallah, saboda tabbatarwa ta fi korewa. Shi za a cikin Alkur'ani isbati na sibobin Allah, sibobin Allah tabbatar da su da faɗin su yafi yawa akan guraren da korewa. Korewa tana zuwa jumlatan, jumlatan Allah zai kore sibobin da ba su tabbata gare shi ba, ana korewa jumlatan.
Sai a kore a dunkule, sai wasu wurare kaɗan da aka yi tafsiri. Amma kuma abin da ya shafi sibobin Allah na tabbatarwa, wanda za a tabbatar wa Allah, su za ga suna zuwa a tafsilan. Wasu ayoyin sai karanta duk aya sai ta cike da suna guda biyu na Allah, sai karanta wajen aya huɗu biyar, kowace ta ta da wani suna daga cikin sunayen Allah. Saboda kowane suna in ka ɗauke shi karan kanshi kamala ne, in ka haɗa ɗan uwan shi kamala ne, da haka yana ƙara fito da kamala. Shi sa suka ce Ibn Taymiyyah cikin At-Tadmuriyya da sauran littafan shi yana cewa tabbatarwa da Allah sifa, isbatul mufassal wa nafiyul mujmal, shine abin da Qur'ani ya zo da shi. Wajen sibobin Allah tabbatarwa daki daki ake yi, amma korewa ijmali ake yi. Dan ba yabo ba ne kaɗai kai ta korewa ba tare da tabbatarwa ba. Shi yasa ma duk wata sifa ta Allah da aka korewa Allah ita, duk wata sifa ta mara kyau da aka korewa Allah ita, to abin da ake so ka kudirce kishiyarta. An korewa Allah zalunci, to ka kudirce adalci. Ubangiji baya zalunci li kamali adlihi. An korewa Allah jahilci li kamali ilmihi. An korewa Allah gazawa al'ajzu li kamali qudratihi. Amma in ka kore kaɗai baka tabbatar da wancan ba, to baka yi komai ba. Dan ita korewa kaɗai ba ta nuna wannan. Zaka iya korewa saboda wani dalili. Akwai wanda zaka kore masa abu ba wai dan yana da kishiyar abun ba, sai dan ba zai iya abun ba. Cewa na baya zalunci, kaga wani ramamme kanjamamme mara ƙarfi ka ce Allah sarki wani ba ma iya zalunta kowa, ba yaban shi kake ba anan, kana nufin raunin shi ya kai ba ma iya yin komai. Lakinna qaumi wa in kanu zawi adadin, ya ce laysu min ash-sharri fi shay'in wa in hana. Ce mutane na duk da suna da yawa ba za su iya wani sharri ba ko mun kankanta shi. Anan ba yaban su yake ba, yana nufin raunin su ya kai rauni, da yawan su tare tsintsiya ne ba shara ba abin da za su iya yi. Da haka ga anan me yasa ka kore mu zalunci? Ya kore mu zalunci saboda me? Saboda ba za su iya yi ba, ba yabo bane. Amma wanda zai iya yi kuma ya ki yi, to shine yaban. Kaga mutum ƙato mai ƙarfi lafiyayye, ce ka gan shi da girman shi da lafiyar da komai, amma Allah ba zalunta kowa. To wannan shine yabo. To shi yasa duk lokacin da aka kore Allah sai ba sai a tabbatar da kamali diddiha. To shi yasa anan wasu suka ce alhamdulillah din ta bi subhanallah. Sai manzo Allah ce was salatu nurun, sallah haske ce. Ana abin da ake nufi haske ne, ma'ana tana haskaka zuciyar mai yinta. Yana game da manzo Allah ya faɗa cewa inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min asar wudu, saboda alwala da suke zazo suna haske. Sannan Allah a cikin Alqur'ani ya gaya mana mu'mine ma za su tashi yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim. Da haka duk wanda yana cikin tasiri na sallah da suke, to sallah haske ce. Wasu ka ce haske ce, ana abin da ake nufi tana haskaka zuciya, ma'ana sallah tana haskaka zuciya. Sai manzo Allah ce was sadaqatu burhanun, sadaka dalili ce. Me ake nufi da dalili ce? Ma'ana dalili ne akan imanin mai yinta. As-sadaqatu burhanun, ay burhanun ala imani afa'iliha, dalili ne da ke nuna imanin mai yinta. Me yasa aka ce dalili ne? Saboda ba mai yin sadaka sai wanda ya imani Allah zai bashi lada, zai saka masa. Dan ita sadaka tana fitowa daga mai ƙarfi zuwa ga mai rauni. Ita sadaka kenan. Sabanin kyauta, kyauta mai rauni yana iya wa mai ƙarfi. Za ka iya yanzu ɗaukan kazarka ka tafi bakin fada, fada ce ina zuwa, ka ce wallahi na ka mai martaba kyauta ne, sai a karɓa a yi ma godiya. In ka sa ma a shigar da kai gurin shi, kaga ai ba zai ce a sarki ai ya fi ƙarfin wannan ba. Domin ita kyauta yawanci ana yinta da wata manufa ne, musamman manufar wani abin da zai je ya dawo. Amma ita sadaka tsantsar imani ne yake sa a yi ta. Shi yasa zaka zo ga mutum a nan naɗe baya iya motsi, wani ma sai an ɗauke shi, sai ga da kuɗi mai yawa sai ka bashi, ba abin da zai iya maka ka bashi. Dan me? Saboda imanin da cewa akwai ran da Allah zai saka maka. Shi yasa manzo Allah ce was sadaqatu burhanun, sadaka dalili ce da ke tabbatar da imanin mai ta. Was sabru diya, haƙuri haske ne. Anan diya haske ne amma da yake ɗauke da ƙuna da zafi, shine ma'anar diya. Shi yasa Allah ya sifata rana da diya. Nur kuma haske ne irin wanda na wata wanda ba ɗauke da zafi. Shi yasa Allah ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran. Suka ce saboda ita rana haskenta akwai zafi a ciki da ƙuna, amma na wata shi babu wannan.
Haske ne mai sanyi. To sai aka sifata sallah da nur, as-sabr sai aka ce ziya. Saboda me aka ce as-sabru ziya? Saboda haƙuri wani abu ne mai wahala. Duk inda zaka yi haƙuri sai ka cije, sai ka daure. In baka cije ka daure ba za ka iya yi ba. Yasa ma manzo Allah ce inna masabru inda sadamatil ula. Kana jin wannan zafin ka daure. Haƙuri ya kasu gida uku kamar yadda muka sani: haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen barin saba wa Allah, haƙuri kan kaddara da abubuwan da Allah ya tsara waɗanda suke masu zafi a tare da mutum. Manzo Allah ya sifata wannan da adiya. To amma malamai suka ce in ka ce ziya abu ne da yake da zafi, to Allah ya sifata kuma at-taura da ziya. Walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil alamin lil muttaqin. Sai Allah ya kira at-taura da ziya, suka ce saboda a cikin ta akwai al-aghlal, akwai shari'u masu nauyi a cikin ta, shi yasa ma'ana aka sifata da wannan. Amma kuma a gurin Allah ya sifata ta da nur, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Da haka a cikin ta akwai tsanani, akwai kuma wannan. Wal qur'anu hujjatul laka, al qur'ani hujja ne gare ka, ka kaba hujja da shi kan wani aiki da kai ko wani yake yi, au alaika, ko kai aka ba ma hujja da shi, ce gashi ba Allah ya ce kaza amma kai kana yi. Duk inda ya ga mutum musulmi ɗayan biyu ne, in ya karanta alqur'ani ko dai qur'anin hujja ne akan shi ko kuma hujja ne gare shi. In yayi abin da qur'anin ya ce to hujja ne gare shi, in bai yi abin da qur'ani ya ce ba hujja ne akan shi. Kullun nasi yaghdu, dukkan mutane suna sammako, in gari ya waye kowa fita yake yi. Amma fa bai'un nafsahu, akwai mai sayar da kanshi, fa mu'tiquha, sai yanto da ya sayar da kan, amma kuma sayar da kan da ya sayar ne ga Allah madaukakin sarki, da haka ya yanto kanshi. Aw mubiquha, ko wanda zai halakar da kanshi, ya je wani abin da zai sa ya halaka a wajen Allah madaukakin sarki, da haka zai waye gari ya fada cikin halaka. Dukkan mutane in gari ya waye, har yanzu haka ne, in gari ya waye ka kalli mutane kowa yana tashi, wani zai je aikin alkhairi, wani kishiyar wannan zai. Wanda ya aikin alkhairi ya fanshi kanshi, wanda ya je aikin sharri kuma ya halakar da kanshi, ya sayar da kanshi, ya halakar da kanshi. Da haka wannan hadisi ne mai girma, kuma kamar yadda kuka sani muna yi a gurguje. Sauran fa'idoji kuma an kuma sauran littafan da muka ishara gare su a karatun wancan na farko na sharhin wannan littafi, za a tadda abubuwa da dama. An nuna min lokaci yayi, sai karo na biyu kuma. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.